أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a yau shine wato sirrin mallaka. Idan kana so ka mallaki budurwarka ko kina so ki mallaki saurayinki, misali yanzu aka ce kina da saurayi yana zuwa gurinki kuma sai daga ƙarshe ya daina zuwa. Idan kina so ki jawo shi, insha Allah ki yi ƙoƙari ki yi wannan sirrin. Kuma in dai kana da budurwa baya so, tana dan yi maka wulakanci da sauransu haka, ko ka kira ta bata ɗaukawa ko abin na da makamancinsu, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Kuma in dai kana da mai gida baya kyautata maka, dan Allah ka yi wannan sirrin. Insha Allah zai dawo yana kyautata maka da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan wuridi ake yi na wallahu galiban ala amrihi, amma akwai yadda ake yin sa. A farko dai, za ka samu farin takarda. Za ka samu farin takarda, sai ka rubuta wallahu galibu ala amrihi. Wannan hahun ɗin nan sai a buɗe shi kamar yadda aka buɗe wannan. Ba a rufe shi, sai ka sa sunanka a sama, suna wanda kike so ya bi ka ko suna wanda kike so ya bi ki, sai ki sa a kasa. Ina fata an gane, sai ki rufe. Idan kika rufe, sai a nade shi ƙaramin laya, sai a daura shi a kan carbin da za ka yi addu'a da shi. Na dare-dare ake yin wannan aikin, dare-dare ake yin sa. Sai ka shafa turare mai kyau. Bayan haka sai ka yi istighfari 100, a salatin Annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka fara yin wuridin wallahu galibu ala amrihi. Amma a tsaye ake yin sa, ba yin shi a zaune. Zaka tsaya a tsaye, zaka ringa yin sa. Wallahu galibu ala amrihi, wallahu galibu ala amrihi. Ana yin 1111. Amma idan 11 zaka fara yi, idan ka yi 11 sai ka ambate sunan wancan mutumin, ya Allah ka mallaka man wane duk abin da nake so ya dinga yi, ya bi ni sahu da kafa. Ina fatan gane, sai ka ci gaba. Idan ka ƙara yin 100, sai ka ƙara ambata wannan niyyar naka. Haka za kowane kan 100 sai kana ambata niyyar naka, sai kana ambata niyya. Idan ka gama da baki ɗaya, shikenan sai ka daga hannu ka yi addu'a. Haka za ka yi har tsohon kwana 7. Idan ka yi wannan har tsohon kwana 7, bayan kwana 7 kana gamawa, a ranar da ka gama washe gari, sai ka samu zakaranka da kaza, zakara guda ɗaya, kaza guda ɗaya, sai a yanka, sai a yi sadaka da shi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala bukatan ka zai biya bi iznillahi. Allah ban ya samu dace. Wannan sirrin, sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya sa mana ijaba a cikin dukkanin addu'o'in mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.